Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri: Sadiya Adam, Batul Adam, Hadiza Adam suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. Allah ya ji ƙansa, ya masa gafara, ya kai rahama kabarin shi da ma dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A baya mun tsaya ne a inda Didi, kar ki saurare shi, shi ne ya sa Dr. Hamid ya aure ki, sannan duk abin da yake faruwa yana da masaniya a kai, wallahi babu komai a ranshi sai cuta. Bakinsu ɗaya da Hamid. Tsabar kaɗuwa kamar zan kifa, lokaci guda tsoro ya kama ni, jikina na rawa. Na fito zuwa inda suke. Kallon Abdullahi nake yana bani labarin yadda ya tsinci labarin a bakin Dr. Sha'aban. Hawaye suka shiga saukowa, da gudu gaban shi na je na tsinka mishi mari. Me laifina, Ash? Dan na yi taimako shine ya zama matsala ko me? Kashe ni kuke son yi kai da Hamid ko? Wato you creating the game and ku ne player, ni kuma ball. Tafa hannuna na yi, zuciyata na tafasa. The game is over. Na gode. Ba za ka kuma karya zuciyar wata ‘ya mace ba, sai ka biya abin da ka aikata. Ka je, nan da wata 3 ina nan zan neme ka. Wuce shi na yi ina kuka mai cin rai. Amma ai da kin ji hujjata. Wata hujja ce da kai? Na daka mishi tsawa. Ina son ki mana. So? Juyawa na cikin masifa na ce, "You don't love me." Da sauri ya sha gabana yana cewa, wallahi tallafi ka min shiru. Macuci, azzalumi, mugu. Safina, ki daina kirana da wannan suna. Fita kan na baka mamaki. Dan Allah ki saurare ni mana, ko sau ɗaya ne ki bani damar kare kaina. Ka bar gidan nan ko kuma na tara maka mutane. But me? Na tsare shi da ido, sunkuyar da kai yayi a hankali ya tako gabana. Kwalbar da ya saka Anim ya ɗauko ya bani, sannan ya ce, a da ina tunanin ina raye ne sabida Asma'ul Husna da Maryam Sajida. Sai daga baya na fahimci na shiga zanen ƙaddarata. Na zata za ki samu farin ciki idan kin samu Hamid. Sai ga shi hankalinki yana wani guri daban. Dr. Hamid mun shigo da shi rayuwar tun daga ranar da kika sa min guba. Bincike 26 Jordan Agent Code 29. Tun farko na fahimci aiki kika zo. Na yi ƙoƙarin kar wani abu ya dame ki ta sanadin na yi ƙoƙarin kare kimarki. Sannan da komai ya gyaru na fahimci waye ni, sai kuma ga wannan ƙaddarar. Ban san so ba, ban san mutuntaka ba. Zuwanki rayuwata na fahimci daraja irin ta ɗan adam. Na gaji da jin tatsuniyarka, ka je, bana buƙatar ka. Juyawa na yi zan koma ya riƙo ni. Ina raye ne sabida ke. Ƙarya kake, sabida yaranka. Ash, ka tafi min da komai, ka raba ni da komai. Ash, taimako kawai na yi, amma komai sai ni. Ash, ban tafi da komai ba. Tun daga ranar da kika ƙalubalanci hukuncina na ajiye ki a matakin farko. Wallahi ƙarya ne. Ka je na ce, ka gama da ni. Riƙo hannuna ya yi, dukkan biyun yana cikin nashi hannun. Na bar ki ki auri Hamid ne don ki yi farin ciki. Duk duniya ni na fi kowa cancanta zama da ke. Kau da kaina na cikin wani irin ciwo da ƙirjina yake. Baka san yadda nake ji ba. Uban yarana ya ci amanata. Ya sa an yaudare ni. Safina, ni fa ba komai nake so a tare da ke ba, ke kawai nake buƙata. Har abada ba za ka kuma samu na ba, please go away. Ka je, na gode, iya haka ma na gode. Mu a cikin ƙabilar mu ne arewacin ƙasar nan duk macen da ta rasa budurcinta, a'a Didi, in ji Dudu. Bari na faɗa Dudu. Ciza leɓɓana na yi, ƙwalla na zuba sosai, sannan na ci gaba da cewa, idan mace ta rasa shi kuma kowa ya san da haka, zai zame mata abin gori a gurin mijinta da danginsa ne. Takawa na yi har gaban shi, Ashraf na da tsawo sosai, dan sai da na ɗaga kaina ina jiyo sautin numfashinsa tare da bugun zuciyarsa, sannan na ci gaba da cewa, ba iya kanta ba, hatta jikokinta sai an goranta musu. Ka san girman da darajar da mace take ci a kan shi? Ba iya shi ba, cikinka da ya fito a jikina, korata Abba ya yi, wurga ni ya yi waje. Amma haka Nanna ta tsallaka ta yi tafiyarta. Kau da kaina na yi gefe, wasu irin hawaye ke sauka masu mugun zafi da ciwo. Sunkuyar da kaina na yi ina kuka na ce, na manta komai. A lokacin da ya dace na gina kaina ka shigo min da Hamid. Amma Total confused, ban san ta ya kuka gama komi ba, amma Allah ya sani. Juyawa ni zan bar gurin ya riƙo hannuna, tafiya zaki yi? Zagi, duka, komai ki min zan ɗauka, kar ki juya min baya. Har yanzu baka san kima na ɗan adam ba. Ka je zan duba al'amarin basaraken nan mai cike da izza. Safina, lumshe idanuna na yi domin na ji kiran shi tun daga kaina, gangar jikina, zuciyata sai da suka amsa. Sake hannuna ya yi sannan ya zo gabana ya tsaya, ki bani dama na gyara kuskurena. Sai na yi tunani akan haka. To wane hukunci za ki yanke min? Sai na yi tunani akan haka. Safina, don Allah ka ƙyale ta. Ka bar ta zuciyarta ta huta, idan kuma kana son ka ga gawarta ne, bismillah. Haɗa hannun shi ya yi tare da kallon Dudu ya ce, "Ok, na gode yallaɓai." Matsa min ya yi na wuce. Juyawa yana ɗan dukan ƙirjin shi tare da lumshe idanun shi. Har muka shige cikin gidan tare da rufewa. Sannan ya je mai gadi ya buɗe mishi cike da tausayawa. Ganin su Ganiyu ya da Fahad ya je ya shiga gaban motar tare da kwantar da seat ɗin. Sannan suka bar unguwar. Ina shiga ɗaki na rufe ƙofar na jingina bayana jikin ƙofar sannan na fashe da wani irin kuka yayin da na cusa kaina a cinyata ina kuka mai cin zuciya. Hatta su Dudu suna jin muryata. Safiya ta so zuwa ya riƙe hannunta tare da girgiza kanshi. Bar ta ta yi kuka, cin amanar ta yi, amma shi ma ba ya yi ba ne don ya cutar da ita, ya yi ne don neman soyayyar gaskiya, kuma ya samu. Kawai tana jin ciwon hakan da ya yi ne, amma na san za ta haƙura. Sai da na yi kukan ya ishe ni sannan na kwanta a gurin ina sauke ajiyar zuciya, har barci ya yi gaba da ni. Ko da suka dawo gida shiga fat ɗinsa ya yi yana idanun shi ya sauka akan agogon bango ƙarfe 4:40. Natasha ya hango tana barci cikin takura. Yau kwananta 10 da zuwanta amma sam baya kallon ta a mace. Tsaki ya yi tare da ɗaukar filon ya koma falo ya kwanta tare da lumshe idanun shi. Ƙarya kake. Ita ce kalmar da take yawo a cikin ƙwaƙwalwar shi. Lumshe idanu ya yi amma sautin kukarta bai bar shi ya sarara ba. Har sai da aka yi kiran sallar farko ya tashi. Shiga ban ɗakin falo ya yi alwala, ɗakin da ba kowa ya je ya gabatar da nafila. Yana idarwa ana shiga sallar asuba da sauri ya fito, inda ya haɗu da su Ganiyu a hanya har suka fito ba su gane mishi ba, dan ya ƙi cewa komai. Ya ja bakin shi ya shiru, ganin haka ya sa suka fahimci akwai matsala, don haka ba su takura kansu ba don bin diddigin shi ba. Muhammad Ashraf bin Abdullahi Al-Ashmiya ya karanci Law a Jami'ar Germany a digiri na farko. Lokacin da ya haɗa karatunsa ya dawo Jordan, mahaifin Ganiyu shi yake kula da lafiyar shi kasancewar shi shugaban dakarun Falo na uku. Duk lokacin da ya ga Ashraf cikin damuwa yakan yi ƙoƙarin ba shi shawara da zai fita. Dan a lokacin Ashraf bai da wata buri da ya fi sanin waye shi. Kwana biyu baban Ganiyu ya daina zuwa, wato Hakim, sai Ashraf ya shirya ya je. A nan ya samu kakar Ganiyu ce ba lafiya, yana shiga gidan tsohuwar na kwance. Makauniya ce, ta ce wa baban Ganiyu ya ɗaga ta ta zauna. Ba ta gani ta kalli Hakim ta ce, "Barka da zuwa matashi basarake, zauna ka bani hannunka." Juya hannun shi ta yi har sau uku sannan ta cire zoben hannunta. Duk da Musulunci ya yi yaƙi da camfi da kuma duba, amma tun zamanin Sarki Yasu nake ta jiran ka sai ga shi ka zo a daidai zan tafi. Amma ga wannan zoben, za ta zo kamar ruwan sama a Sahara. Daga nan za ta buɗe maka ganinka idan ka yarda da ita, ka ba ta wannan zoben, za ka fahimci abin da ya sa. Ka je ka nemi ilimi kare kanka da al'ummar ƙasarka. Tabbas za ta zo za ta rusa wani aikin. Za ta. Shiru tai tana kallon wani gefe sannan ta ci gaba da cewa, ban san ta yadda zan maka bayanin ba, amma ka ba ta wannan zoben. Ya take ta ya za ta zo ban sani ba, amma za ta zo a bisa wani kyakkyawan fata kuma za ta yi nasara. Tunda ta ba shi zoben ya saka a aljihun rigar shi bai kuma bi ta kan zancenta ba. Mata da yawa an kawo su cikin masarautar musamman ɓangaren shi. Bai taɓa ganin wacce ta iya kallon shi ta gaya mishi magana ba sai Safina. Ita ce ta ankarar da shi duk da yana sane. Dan bayan abin da kakan Ganiyu ta gaya mishi, baban Ganiyu ya ba shi shawarar ya tafi neman ilimin addini. Shi ne dalilin da ya sa shi tafiya Saudiyya karantar Islamic law. A shekarar shi na biyu ne ya dawo ya samu labarin mutuwar Hakim. Lokacin Ganiyu yana shekarar shi ta ƙarshe a makarantar horon 'yan sanda. Amma haka aka yanke mishi karatunsa ya dawo yana kula da lafiyar Ashraf. Abin da ya fahimta shi ne ba mutuwa Hakim ya yi ba, kashe shi aka yi. Don haka ya shiga bincike amma bai samu komi ba. Da zai koma ne ya tafi da Ganiyu. Bayan ya kuma nema wa Ganiyu damar ƙarasa karatunsa na ɗan sanda a nan Saudiyya.
Sai da suka kwashe shekaru 3 sannan suka dawo. Ranar da suka iso suka haɗu da Fahad. Shi ma Fahad baban shi ya yi aiki da Sarki Abdullahi mahaifin Ashraf. Wani ziyara da ya taɓa kawo wa Ashraf, har ya so gaya mishi wani magana bai samu damar haka ba. To a hanyar dawowar shi gida aka sami gawar shi. Don haka Fahad ya ba su shawara su shiga aikin tsaron ƙasa. Amma dole sai Ashraf ya yi amfani da ƙarfin ikon shi don ba su aikin sirri. Fahad ya karanci ilimin kimiyyar kwamfuta, don haka Ashraf da kanshi ya je har ofishin ministan tsaron da shugaban ƙasa. Aka ba su izinin shiga aiki, kuma da ke suna da goyon bayan shi ba su wani gardama ba, inda a ranar aka ƙirƙiro Jordan 26 Agent, inda suka samu wasu tsoffin sojoji da 'yan sanda da kuma masu aiki a lokacin. Aka shiga ba su horo na musamman. Sun samu shekaru 2 suna samun horo kafin suka gama. Ashraf ya dawo ya ci gaba da zama a matsayin sarki a idanun jama'a. A gefe kuwa yana aikin bincike sosai. Babbar matsalar shi yana neman inda mahaifiyar shi take tunda yana zuwa Oman, kuma su ma suna zuwa masa. Kwatsam sai ga Ali ya kai Safina zai sayar da ita. Daga cikin mutanen da suka ja motar har da Fahad, shi ne yaron Kazzab. Shi ya sa aka biya kuɗinta. Hotonta ya ɗauka ya tura Ashraf, yana ganin ta ya fara bincike a kanta. A nan ya fahimci 'yar jarida ce kuma ta ɓoye bayyanarta. Sake tura wa Fahad saƙo ya yi a kan daga wani yanki ta fito, shi kuma ya tura masa da cewa daga Senegal. Murmushi ya yi bai kuma bi ta kanshi ba don shi ya san komai a binciken da ya duk da rufe information ɗinta. Sai da ya san yadda ya yi hanging ɗinta ya fidda komai a kanta da printing ɗin hotonta. Tunda ta shigo gidan yake jiran ta inda za ta fito mishi, ba ta fito ta ko'ina ba. Sai ta masa katsalandan a cikin al'amuran shi. Haka ya yi mishi daɗi, ita ce mace ta farko da ta sanya shi farin ciki ta hanyar gaya mishi gaskiya. Taurin kai kafiyarta haka ya yi matuƙar burge shi. Gabaki ɗaya rayuwar shi babu mace, dan shi abin da ke gaban shi ya hana shi fahimtar wata mace. Sannan shi bai fara son ta bayan ya same ta ba. A'a, son ta ya fara ne daga lokacin da Fahad ya turo mishi hotonta. Dan ko da ta fara aikinta da gayya ya sa aka ƙi bata ɗaki, kuma ya shiga bata aikin wahala. Kuma sai ya ga bata damu ba. Ta so tsoma kanta cikin sha'aninsa shi ne ya sa ake ta bata wahala. Dan Ganiyu ya sha yi mishi magana da a sassauta mata. A kan haka sai da ya ba wa Ganiyu hutun sati 2, don haka ya ci gaba da zuba mishi ido. Abubuwan da suka faru daga farko labari har zuwa raping ɗinta da ya yi lokacin da Ganiyu ya zo ya same su. Fita ya je ya taho da Fahad da kuma Azra, ita ta zo ta sanya mata kaya. Ganiyu ya ɗauke ta zuwa can sashin bayi. Fahad kuma da wasu ƙartin maza suka riƙe Ashraf, wanda suna tashinsa ciwon ya kuma tashi. Danne shi suka yi aka fara aiki, ba su faɗi wanda ya turo su ba, a haka suka fita. Bayan ya farka ne yake gaya musu mafarkin da ya sunkuyar da kai ya yi tare da riƙe kanshi. Na cuci kaina, na zalunci yarinyar da bata zo don cutar da ni ba. A'a Sultan, ka bar faɗar haka. Ƙaddara ce kuma babu wanda ya fi ƙarfin haka. Sun ɗauki lokaci suna nuna mishi yarda da suka yi da shi. Sai abubuwan suka faru daga lokacin har zuwa yanzu. Tunda abin ya faru ya shiga damuwa, a hankali ya fara fahimtar sauyi daga gare ta. Musamman yawan amai ko ta yi ta amai. Duk da ya so ta ba shi haɗin kai a duba ta ta ƙi, ƙarshe har ta zuba mishi guba a cikin abinci. Bayan an rufe ta ya sa aka ɗauko mishi kayanta, nan ya ga fasfot ɗinta. Wani abun da Safina bata sani ba, ai Ashraf ya san cewa guba za ta sa mishi. Don haka da ta kawo shayin bai sha ba, sai ya zubda a ƙasar tebur. Sannan bakin shi dama ya guntso kumfar brush ɗin da ya yi. Da ta ga ya sha don har leƙen shi take yi, shi kuwa bayan wasu lokuta ya fara fidda kumfar. Ganin hakan ai kuwa ta fara ihu, kuma dama sun ganta a CCTV shi da Ganiyu da Fahad. Ganin yadda ta ruɗe ga Ashraf a kwance su Ganiyu suka fita da ita zuwa gidan kaso. Shi ma ya tashi yana wani murmushin miskilanci sannan ya ce, zan kwanta don na san yanzu motar asibiti za ta zo. Kuma hikimar ku ta yi don ban san iya mutanen da aka kashe sabida ni ba. Yana kwanciya sai ga Okshi da Abu Zarrin. A hanzarce suka nufi da shi daga nan har abin da ya faru na barin shi masarauta da ita. Lokacin da ya ji labarin ba ta da lafiya ya sa aka duba ta, nan suka tabbatar da tana da ciki na kusan sati 3. Shi kuma yana son mai da ita gaban iyayenta. Ga shi yana son zuwa amsar takardun shi a Saudiyya. Kafin su bar ƙasar sai da ya yi wa Dr. Fuad magana, shi kuma ya haɗa shi da Hamid. Da farko Hamid ya so bayyana mata gaskiya, amma ganin tana cikin damuwa ya sa shi ya sa bai faɗa mata aiki aka sa shi ba. Ko da Ashraf ya dawo ya samu ta yi nisa a soyayyar dakta, abin ya ba shi haushi.
Duk yadda dakta ya so mishi bayani ya ƙi, sai da ita ta nuna ba ta yin shi ne ya sa shi haƙura. Amma maganar gaskiya Ashraf bai so ta auri dakta ba, amma ganin haka zai iya haifar mata da farin ciki ya sa shi haƙura. Sai zamanta da dakta, shi ma dai ya kai zuciya nesa ne. Amma kullum sai ya je asibiti jin yaushe zai sake ta. Abin da ba su saka shi cikin tsari ba Anim, wanda fatalwa ya yi sabbin rayuwarta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da gyara kwanciyar shi, yana tsananin kewar tsiwar rigimarta. Yanzu ya san tunda ta ce sai ta neme shi. Ina kwance inda na yi sallah ban ƙara motsawa ba, barci ya gaba da ni saboda jiya ban samu barci ba. Shaka faman kan da ake ne ya tadda ni a barci. A sannu na buɗe idanuna, Ummi na gani tana zub da hawaye. Tashi zaune na nima ina kallon ta yadda take kuka tana bani haƙuri. Murmushi na yi ta yi na ciwo, sannan na shiga labarin abin da Hamid suka min. Ita ma kuka take ta bani labarin haukacewar da Mami ta yi sakamakon kama aljaninta. Haƙuri ta yi ta bani tare da gaya min sharrin Mami ce. Lokaci ya tafi dan har na koma gida na ci gaba da zaman idda, sam bana jin daɗin komai. Kwanci tashi asarar mai rai, yau ni ce saura wata ɗaya na gama idda. Dan Allah idan laifi na maka ka gaya min, kusan wata 3 da zuwa na amma kamar. Miƙa mata hannu ya ta tsaya tare da yin ƙaramin tunani kafin ta taka zuwa gaban shi. Sanya hannunta ta yi cikin nashi sannan ya ajiye ta bisa cinyar shi. Natasha, ba lallai ba ne ki gane halin da nake ciki ba saboda ke ni kike so, ni kuma zuciyata yana gare ta. Ta yaya zaman mu zai haifar da ɗa mai ido? Gashi ta kusan gama iddarta, ina so samu ne zan sawwaƙe. Rufe mishi baki ta yi da hannunta, wallahi zan iya zama da kai in dai za ka riƙe aurena. Ka rufa min asiri. Ka san ba ƙaramin abu ba ne zai sa miji ya saki mace a cikin tarihin masarautar mu. Ba a taɓa samu ba. Don Allah kar ka sa a min kallon wacce bata san darajar kanta ba. Don Allah ka yi haƙuri, ni na yafe ma, ba zan kuma maka magana ba. Tunda ba ka so, Allah ya baka Safina. Yadda ta yi maganar sai da tsigar jikin shi ya miƙe saboda muryar ta rawa yake. A hankali yake kewaye hannun shi a tsakanin kwiɓinta zuwa shafaffen cikinta tare da manna mata. Kasancewarta mai ƙarancin shekaru don haka ya ɗauke ta zuwa other room. Muna zaune a falo, yau na tashi da kewar yarana da suke gurin nan na kamar wanda aka wurgo shi na gan shi a kaina. A firgice na tashi ina kallon shi, don Allah ki yafe min Safina, na yi da na sanin biyewa Ashraf. Ban kalli inda yake ba, na yi zamana ina gyara farcena. Ganin ban kula shi ba ne ya sa shi matsowa kusa da ni zai taɓa ni, na saka mishi tsawa tare da cewa wallahi ka kuskura ka taɓa ni sai na baka mamaki, kuma ka fitar mana a gida. Hamid, ko na sa a fitar min da kai. Ka je Ashraf ya ci gaba da juya ka. Ya kasa ba da haƙuri haka ya ja rayuwar shi ya fita daga gidanmu. Ƙwallar da suka taho min na maida don na yi alƙawarin ba zan kuma wani kuka ba. Kuma dole ni ma na rama duk iskancin da suka min. Rabda ciki yayi bayan ya gama turmusa Natasha wacce take matsar ƙwalla, idanun shi jajir, ajiyar zuciya yake saukewa tsabar damuwa da baƙin ciki. Ba wai don bai sami yadda yake so ba ne, kawai kishin dakta yake. Musamman yadda ya fahimci mata daban-daban ne, wasu duk gyaran da za su yi ba za su kai wasu ba. Tabbas Safina mace ce sama da ƙasa. Macen da duk namijin da ya rabu da ita sai ya fahimci haka. Sau ɗaya ya maƙale mata ya fahimci ita tana cikin mata na musamman. Yanzu haka Hamid ya ji lokacin da ya aure ta. Haka yayi ta sakawa da kwancewa, tashi yayi tare da saka kayan shi ya fita daga ɗakin. Bin shi tayi da ido, ƙwalla na kuma sauka a idanunta. Hamid, baka kyauta min ba. Ka rasa wacce zaka yaudara sai Safina, yarinyar da ta yarda da kai sama da komi shine ka zauna ka cuta. Shine ka zauna ka cutar da ita, wai kana gaya min maganar banza. Haka Amma ta yi mashi wankin babban bargo ya kuma tashi ya bar gidan. Likita ba sauƙi ba, shi kanshi ya san ya yi kurakurai amma dole ya nemi yafiyar Safina. Wani abun takaici shine jinin ƙarshe da zai tsarkake ni daga rayuwar Hamid ya ƙi zuwa. Dan har kowa ya shiga tambaya ta ko na gama idda, shiru na yi ban kuma ce musu ci kanku ba. Duk yadda bawa ya so da rayuwarsa ya kasance sai ka samu matsala. Rayuwa da babu tsarin Allah a cikinsa shirme ne, kuma duk rayuwar da babu jarabta banzar rayuwa ce. Kai kanka ka ji cewa Allah ya halicce ka ne don ya gwada ƙarfin ikonsa da buwayarka. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ku zaga duniya ku tafi ku ga abin da ba ku taɓa gani ba. Ta yin hakan ya zame muku aya da izini. Ai ba sai mun je da nisa ba, ko a inda muke mun ji kuma mun bi, don ko da a fim ban taɓa kawowa Ashraf zai buga wasa da ni ba. Shi ne coach ɗin, shi ne ref, sannan ya haɗa team. Ba komai ya janyo haka ba sai dan ya fito cikin mugayen mutane.
Sam babu tausayi ko imani sai tsantsar son kai da mulki. In dai har na sanya shi ya bar wasu ɗabi'a, tabbas dole na gama idda domin na saita shi yadda zan ji daɗinsa. Ya ajiye izza da mulki. Ta ya? Na tambayi kaina. Lumshe idanuna na yi kafin na kuma buɗe su akan windon ɗakina. Hanyar sanya shi fita neman kuɗin aurena, matuƙar Ashraf ya iya kawo sadakina a cikin wata 3, zan iya auren shi. Amma dole na yi wasa da hankalin shi ni ma, yanda zai fahimci ni ma ba sauƙi ne da ni ba. Lumshe idanu na yi tare da gyara kwanciyata, ina jin na kama Ash dam a hannuna. Zan amince mishi ne kawai ba don ina son shi ba ne. Sam ba na son shi, sai dai ya zame min dole na gyara halayyar shi ne. Sai da na kusan cinye watan baki ɗaya sai ga baƙona. Tsabar murna sai da na yi kuka. A hankali na fara har na gama cikin kwanaki 5, ina gamawa kuwa sai da kowa na gidan ya fahimci. Domin dai da a takure nake, yanzu kuwa na fara walwala kamar ba ni ba. Duk da kulawar da nake samu daga Ummina da Abba. Ina tsintar wake don yau fara da mai muke son ci, tunda na ce ina so kuwa ko ma ya ce zai ci. Dan sun san cewa in dai ni ce zan yi abincin to za mu ci daɗi. Idan Ummi ce za ta ce su fito su yi komai da kansu. Ni kuma ban cika son na yi aiki da kowa ba. Dole na maida hankalina, tuni na gama, sannan Batul da Kalila suka yanka ganye da ƙwai. Ni kuma na fita na bar musu kicin ɗin na je na yi wanka. A falo na same shi shi da Ummi suna gaisawa, sam Ash babu yarinta a tare da shi, ko na ce ƙuruciya. Dan duk lokacin da zaka gan shi kwarjini da ƙima ne ke kwance a fuskar shi. Mulki ya ɓoye ƙuruciyar shi. Kanshi a sunkuye yake magana, Ummi kan bar da murmushi babu abun da take. Juyawa ta cikin harshen shi wata ce min, baki gan shi ba ne? Shiru na yi tare da ɓata rai na ce sannu. Ɗago kai ya yi kalli inda nake, tabbas ni ce na yi magana. Take abun da na yi mishi lokacin da muka je gurin shi a gidan yari ya dawo mishi. Juyawa ta yi za ta balbale ni da faɗa ta ga wayan. Ƙwafa ta yi irin za ta gamu da ni, sannan suka ci gaba da hirarsu. Wanka na yi na saka riga da zani, zanin an yi shi kamar siket dan har da tsago a baya, sai ɗaurin ɗankwalin Maryam Babangida da na yi wanda aka maida shi Zahra Buhari. Farar hoda da kuma ɗan man baki da na shafa, sai ɗan kwallin da na zizara a idanuna na humra. Humra na shafa na fito a sannu na zo na wuce su, kicin na shiga na samu har sun gama komai. Sannan na zuba abincin da ke tebul na fara ci. Na samu Ummi ba ta falon, hango ni yayi ina cin abinci a natse. Miƙewa ya taho dinner area ya ja kujera ya zauna. Kallon yadda nake ci a hankali kwance, zaman shi a gurin bai ƙara takura ni ba. Duk sai jikina ya fara rawa, murmushi ya cikin jin kai da wani isa ya ja abincin da bai taɓa ci ba. Ya ɗauki spoon ya ɗiba ya kai bakin shi. Kallo na yi tare da lumshe idanun shi. Dan inda ya ɗiba akwai kifi da ƙwai, ga kuma wake da ganye salad haɗin tumatir da gurji har da ganyen albasa. Uwa uba ita kanta waken da magi muka dafa, shi yasa ya ji ɗanɗanon ya fita daban. Ga shi inda ya cin babu yaji. Murmushi na cikin mugunta na saka hannu na ɗebo yaji na zuba sosai, sannan na tura mishi gaban shi. Fuska ta ɗauke da murmushin mugunta. Lumshe idanu ya kalle ni, ɓata rai na yi tare da kau da kaina. Ka ci in dai kana son kasancewa da ni. Na san cimarmu ya bambanta, al'adarmu ba ɗaya ce ba, ɗabi'unmu ba ɗaya ce ba, amma dan ya nuna min a shirye yake da hukunci na ya fara ci mai yajin. Tunda ya kai lomar farko ya ɗauke wuta. Tsabar zafin yajin kau da kai na yi tare da ture gorar ruwan da ke tebur ɗin. Kallo na ya idanun sun yi jajir, ban damu ba, sai ma sake tamke fuska na da ni. Haka ya yi ta cin abincin. Ga yajin da ya dame shi sai jan iska yake. Tsabar zafi ya addabe shi. Duk ya rikice sai ƙiƙƙifta idanu take. Ɗan ruwan da ya rage a ƙasar gorar na miƙa mishi. Da hannuna ya haɗa ya matse sannan ya kai gorar bakin shi. Bincike hannuna na yi tare da barin gurin. Dafe goshinsa ya yi, ajiye mishi gorar ruwan na yi sannan na bar gurin. Na ƙi na ba shi dama ya kare kansa kuma na ƙi kula shi, haka na ci gaba da ba shi ciwon kai.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.